أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, musamman 'yan jam'iyyarmu ta NDC da ɗariƙanmu ta Kwankwasiyya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, muna miƙa godiyanmu ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala bisa ni'imomi da baye-baye da yake mana a koda yaushe, na irin yadda muke samun damarmakin da muke hidimtawa al'umma, muke faɗi tashi, muke gwagwarmaya wajen ganin mun ba da gudunmawa don ci gaban rayuwarsu. Wanda wannan shi ne abin da ya jawo al'umma suka kyautata mana zato akan ganin irin yadda ake tiritiri da su wajen tallafawa rayuwarsu da inganta ta, da irin damammakin da muka samu na ƙashin kanmu, suka yi ƙoƙarin cewa su jawo mu, su tursasa mu akan mu zo mu wakilce su a mataki na majalisa ta tarayya. To, alhamdulillahi, a koda yaushe kana taka ne, Allah yana tasa. Kuma abin da Allah ya tabbatar shi ne wanda yake tabbatacce. Kamar yadda muke musulmi, yana ɗaya daga cikin rukunai na imani yadda da ƙaddara wacce take mai zaƙinta da mai ɗacinta. Duk da a haƙiƙanin gaskiya duk wata ƙaddara da Ubangiji ya saukar da ita ga bawansa, to za a iya kallonta a matsayin mai zaƙi ce, domin wannan shi ne wato hukunci na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi, a yau jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tantance 'yan takarkaru waɗanda za su wakilci al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi guda 44 a mataki na majalisar tarayya da majalisar dokoki na jiha, wanda muke takarar majalisa ta jiha, wato majalisa ta tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso. To, cikin ikon Allah, Ubangiji ya tabbatar wa waɗanda ya tabbatar musu da wannan takara. Kuma ina so na yi amfani da wannan dama domin na miƙa wato godiya da kuma wato yi musu fatan alkhairi bisa wannan nasara da suka samu na wakiltar wannan jam'iyya tamu ta NDC a fafatawa da za a yi a zaɓe na 2027. Mune musu fatan alkhairi, mune musu fatan nasara. Kamar da aka sani, jama'a, an yi gwagwarmaya, an yi faɗi tashi, an yi addu'o'i a kan wannan al'amari. To, mu muna da yaƙini daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala cewa addu'o'inku Allah ya karɓe su. Sai dai lamarin Ubangiji komai yana da lokaci. Kamar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa, wato, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da yawa kana ganin abu alheri ne a tare da kai, Ubangiji kuma ya san abin nan ba alkhairi ba ne. Da yawa kuma kana ganin abin da yake ba alheri ne a tare da kai ba, kuma ya zama abin Ubangiji alkhairi ne. Allah ya san abin da ba mu sani ba, saboda shi ne masanin gaibu.
Muna fata wannan hukunci da aka yi ya zame mana alkhairi da mu da al'ummanmu da ƙaramar hukumarmu ta Kumbotso da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Kuma kamar da nake faɗa, mu muna da yaƙinin cewa Allah ya amsa addu'ar jama'a, sai dai komai yana da lokaci. Wataƙila ba a yanzu Allah ya ƙaddara wato lokacin da ya tsara za a gabatar da wannan wakilci, wanda wakilci ne na al'umma kamar da suka shige gaba wajen nema. Kuma alhamdulillah, mu a koda yaushe muna izina, muna kuma koyi da rayuwa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun ga abin da ya faru a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azama da shi da sahabbansa na tafiya aikin haji, wanda aya ce sukutum ta sauka take tabbatar da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa za su shiga garin Makka su yi aikin hajji, wanda aka je a wannan lokacin kafirai suka hana a shiga Makka. Aka dawo aka yi cirko-cirko. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke tambayar annabi cewa, ya Rasulullahi, ba Ubangiji ne mana alƙawarin cewa za mu shiga birnin Makka ba? La tadkhulanna al-masjid al-haram in sha Allah aminin muhalliqina ru'usukum. Aya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, i haka ne. Ce amma da Ubangiji ya ce za mu shiga Maka, ai bai ce mana a wannan shekarar ba. To wannan shi ya janyo sahabbai suka dawo cikin hayyacinsu, aka kwance ɗamara ta harami na aikin haji. Bayan an ga manzon Allah ya kwance haraminsa, aka koma. Amma me ya biyo baya? Shekara da ta zo ta gaba ita ce aka yi amul fatih, wadda nasarar ta zo gaba ɗaya, ya zamana dukkanin kafiran da ma suka fito a wancan shekarar suka ƙalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamana dukkaninsu ma suka risina gaba ɗaya, makan ta dawo hannun manzon Allah. Aka yi amul fatihi, wato shekarar da aka buɗe Maka, ya zama aka tsarkake ta daga dukkanin abin da yake na bautar wani Allah. Daga wannan shekarar Maka ta zama ta musulmi da musulunci, nasara ta tabbata. Sakamakon wannan haƙuri da aka yi, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wannan buɗi. Don haka muna haƙurƙurtar da 'yan uwa da abokan arziki da magoya baya akan wato mu fawwala wa Ubangiji lamari, kuma mu ci gaba da biyayya da ɗa'a a bisa wannan tafarki namu na tsarin tafiya na tafarkin Kwankwasiyya ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta NDC. Har yanzu ni ɗan jam'iyyar NDC ne, kuma ɗan tafarkin ɗariƙar Kwankwasiyya ne mai biyayya ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka muna yi wa wannan jam'iyya tamu fatan alkhairi, muna yi wa ɗariƙar Kwankwasiyya fatan alkhairi, muna yi wa dukkanin 'yan takarkarin da suka samu nasara fatan alkhairi. Muna fatan Allah ya ba mu nasara a dukkanin zaɓuɓɓuka waɗanda za mu shiga, tun daga matakin zaɓen shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha da zaɓen gwamna da sauran zaɓuɓɓuka da za a yi su a shekara da muke wato gabatowa ta 2027. Ina godiya ga dukkanin 'yan uwa waɗanda suka zo aka yi gwagwarmaya, aka yi faɗi tashi, aka yi addu'o'i, aka yi duk mai yiwuwa ganin tabbatuwar nasarar wannan takara ta al'ummar jihar, ta al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, da 'yan uwa da suka riƙa kawo mana caffa unguwa-unguwa, mazaɓa-mazaɓa, Unguwanni-unguwanni, ƙungiyoyi-ƙungiyoyi, mazansu da matansu, waɗanda ba zan iya ƙididdige adadinsu ba. Ina godiya gare ku, ina kuma yi muku fatan alkhairi, kuma ina daɗa tabbatar muku da cewa wannan tafarki da muke kansa na gwagwarmayar hidima da al'umma, yi wa al'umma wato hidima don ci gaban rayuwarsu a ƙaramar hukumar Kumbotso da jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, insha Allahu sai abin da ya ƙaru. Wannan abu bai sace mana gwiwa ba, illa ƙarfafa mana gwiwa ne. Cikin ikon Allah za mu ninninka azamanmu da ƙwazonmu wajen yadda za mu ci gaba da yi wa al'umma hidima da tallafa musu da agaza musu don inganta rayuwarsu a ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso da jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Da wannan ma nake so ne mana albishir, insha Allahu bayan sallan nan, irin yadda aka san mu wajen hidima da kawo ayyuka na alkhairi, a sallah ma muna da wannan tsarin da za mu gabatar da irin wannan ayyukan alkhairi. Bayan sallah kuma insha Allahu za mu yi bikin saka harsashin wata katafariyar makarantar ta biyu baya ga wannan da muka gina, wacce muke ba da ilimi kyauta tun daga matakin firamare, junior, senior, tahfiz da ɓangaren mata. Za mu saka harsashin gina makaranta katafariya ta biyu, ita ma a cikin garin Gurin Gawa, wacce ita kuma makarantar matan aure ce zalla, wanda mata suke karatu sama da su 1000 a cikin wannan makaranta. Mun sai filin, kuma bayan sallah in Allah ya yarda za mu wato ƙaddamar da gina wannan makaranta domin inganta rayuwar iyayenmu mata da kuma ciyar da al'umma gaba. Baya ga haka, ina sake mana wani albishir. A cikin wannan katafariyar makaranta wacce muka gina ɓangaren firamare da sakandare da tahfiz, kamar da na faɗa cewa mun ware wani ɓangare wanda za mu samar da cibiya ta horas da matasa maza da mata don rage raɗaɗin rashin aikin yi da zaman kashe wando a ƙaramar hukumar Kumbotso da jihar Kano gaba ɗaya. To, ina daɗe mana albishir da cewa shi ma wannan aiki da muka sako azamarsa, wanda da mun yi tunanin idan Allah ya ba mu dama a majalisa za mu ɗauko abin da ake kira da constituency project, mu zo mu fara. Farkon aikin da muka ɗau azamar za mu fara yi na constituency project shine samar da cibiyar da za mu riƙa koya wa matasa sana'o'i muna yaye su. To, da yardar Allah wannan azama da muka ɗauko ba za mu ajiye ta ba. Muna kammala ginin wannan makaranta, za mu zo kuma mu saka harsashin gina wannan katafariyar cibiya ta horas da sana'a ta matasa maza da mata cikin ikon Allah. Don haka za mu ci gaba da duk abubuwan da aka sani muna yi na hidima ga al'umma da kyautata rayuwarsu, kuma za mu ci gaba da gwagwarmaya da faɗi tashi da shige da fice wajen nemo damammaki a cikin gida Najeriya da ƙasar waje, wanda za mu riƙa kawo al'ummarmu ci gaba wanda yake mai amfani kuma mai ɗorewa. Da fatan Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya dafa mana, Allah ya agaza mana. Da wannan dama nake so na yi amfani da ita domin na miƙa saƙo na barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya, sakamakon gobe za mu tashi da sallah. Yau an yi hawan Arfa, gobe kuma ita ce ranar sallah. Ina yin wa kowa fatan alkhairi da fatan a yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.